Li'anna ad-dina mabniyun ala al-ilm alladhi ja'a min indillahi wa rasulihi. Domin addini wato ginanne ne akan ilimi wanda ya zo daga wajen Allah da manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A bisa ilimi aka gina addini, a bisa ilimi aka saukar da addini, aka shar'anta addini, a bisa ilimi aka gina addini. Ba wani malami ba ne zai zauna ya yi tunani ya ga abu kaza ya dace ko abu kaza bai dace ba. Matsalolin da muke samu shine mutane sukan gagara fahimtar addini wani abu ne shar'antacce. Duk abinda ba bisa ilimi ya zo ba, to ba a ce mishi addini. To matsalar da muka samu da yawan ababa da sunan addini kwaikwayo muke yi, ba koya muke yi ba. Wannan yasa dole tatsuniyoyi su dinga shigowa cikin abin da yawa. Shekaru can baya da suka wuce irin 30 40, tambayoyin kabari, wai mala'ika ne zai zo ya ce, bawan Allah mai kwance tsakar ɗaki, mai abu ɗaya? Shi mamacin sai ya ce abu ɗaya Allah. Bawan Allah mai kwanciyan kabari, mai abu biyu? Abu biyu sama da ƙasa. Bawan Allah mai kwanciyar kabari, mai abu uku? Abu uku murhun na na fatsuma da take dafa abincin sadaka. Bawan Allah, wannan ai tatsuniya ne. Yanzu da ilimi ya fara zuwa, kaji ana yin sa? Saboda haka in kuka yarda za ku yi addini akan ilimi, dole duk waɗannan tatsuniyoyin a cire su a cikin addini. Malamai suna gwara kanmu, to ka tashi mana kai ma ka yi karatu, ba ka huta ba? Idan wannan malamin ya faɗi magana sai ka je ka duba, in wannan ya faɗi magana ka je ka duba, za ka gane ina dalili yake. Addini dai guda ɗaya ne, addini guda ɗaya ne, addini guda ɗaya ne. To a cikin wannan tsarin da ka gane abin da ake shigo da shi ta bayan gida da kuma abin da yake a matsayin addini. To amma da yawa, da yawa, da yawa ta hanyar kwaikwayo ake addini. Sai ka ga mutum tun daga sallarsa, azuminsa, duk abin da zai yi kwaikwayo yake yi, ba tsayawa ya yi ya karanta ko aka karantas da shi ba. To shi kuma addini bai karɓan haka. Duk abin da kwaikwayo ne sai ya nuna ka, sai ya nuna ka. Wannan haka addini, duk abin da kwaikwayo ne sai ka nuna kanka. Jama'a mun fahimta? Duk wani abu da za ka yi da sunan addini, ka yi shi bisa ilimi, ka nemi iliminsa. In baka sani ba, ka yi tambaya a maka bayani a bisa ilimi. Amma in ka ce na kwaikwayo ne, sai ka nuna kanka, domin yana da wahala, yana da wahala. Ko iƙama ta sallah, in ba zuwa ka yi aka koya maka ba, ƙarya ne ka yi ta daidai. Ko shekaran ka 100 kake yi kana ci, zai yi wahala ka tsaya ka yi daidai. Ran da kuma ka je ka ake biya maka a ilimin, sai ka gane kurakuranka. Yanzu baka jin mutanenmu, za ka samu da yawa sai mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine zikirin. Ba a cewa inna lillahi wa inna ilaihir, ilaihir ɗin nan kuskure ne. To amma tun da dama ji ka yi da abu a baki, ba a littafi ka gani ba, ba a ƙur'ani ka gani ba, ba zuwa ka yi gaban malami maka bayani ba, yana daga cikin babban zikiri da ake samun rufin asiri da shi. Ko kana zaune ne aka ɗauke wuta, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka zo maka da wani labari da bayi da daɗi, allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutum wani abu ya same shi maras daɗi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah kan maye mishi da abin da yafi alkhairi. Allah na mishi salati. Akwai riba ko babu? To amma baka iya faɗa ba. Me yasa kuma? Saboda dama kai ji kawai kake a bakin mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba a cewa ilaihi raji'un. Ilaihi din kuskure ne, ar din da kake karawan babu ita. To amma ka saurari mutane da yawa in da su faɗa haka su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me yasa? Saboda shi ma ji yayi a kunne ana faɗa. Jama'a muna fahimta? Malam ya ce wala nu'minu biha Ba za mu yi imani da abin da aka shigo da shi ta bayan gida da sunan addini, kuma ba addini ba ne. Li'anna dinallahi ma shara'ahu huwa wa rasuluhu, li'anna ad-dina mabniyun ala al-ilmi alladhi ja'a min indillahi wa rasulihi. Addini shine addini ginanne ne, an gina shi ne akan ilimi wanda ya zo daga wajen Allah da manzon shi. Wala nattabi ahwa an-nasi, ba da mu bi son zuciyar mutane ba. In dai kana so kai addini mai kyau, in dai kana so ka yi addini tsararre wadda Allah ya shar'anta, to ba zai zama abin da mutane suke yi shi kake bi ba. Wa ara annas, ko ra'ayyukan mutane, wa mastahsanuhu, da abubuwan da suka kyautata shi, abin da suke ganin daidai ne ko ba daidai ba ne, ba shine addini ba. Abinda dalili ya tabbatar addini ne shine addini. Wa ma tataba'u alaihi, da abubuwan da suka yi ta yi, suka yi ta bibiya har ya zama al'ada, to wannan duk bayi daga cikin abin da ake ce mishi addini. Wa huwa laysa lahu aslun fi kitabillah aw sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhalin bayi da asali a cikin littafin Allah ko sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama kala alaihi salatu wassalam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu, ya kago wani abu, ya kirkiri wani abu, fi amrina hadha, a cikin wannan al'amarin namu na addini. Jama'a mun fahimta? Kasan yana daga cikin salo da 'yan bidi'a suke amfani da shi wajen wautar da wadda bai fahimci hadisin ba. Annabi ya ce fi amrina hadha, ba addini ba. To sai a ce maka ai jirgin sama ma bidi'a ne, ai babbar riga ma bidi'a ce. A'a, ana magana ne a cikin addini. Babbar riga in ka ga dama ka dinka 15 ka saka kayanka. Tun da dai baka ce sa 15 din akwai lada ba, ai dama rigimar shine wani abu bidi'a kuma ka ce za a samu lada. Tun da ka yi da'awar lada ya zama ibada, ya zama Allah ne ya shar'anta, tun da shi ke ba da ladan. To sai mu ce maka a ina aka ce za a ba da ladan? Amma ka taba jin wanda ya ce wanda ya shiga jirgin sama ya fi wanda ya shiga mota lada? In ka ga dama ka shiga mota, in ka ga dama ka hau mashin, in ka ga dama ka taka da kafa, wannan duk ruwanka. Amma ran da ka ce a taka da kafa ya fi lada, to sai mu ce ya jibu alaikar dalil. A kawo dalili, a kawo dalili.